Na zo na tar da wannan kungiyan ta mutu ne gaba ɗaya, ba saurare su, su wasu abubuwa wanda suke yi ba kamar abin da ya kamata a yi na gargajiya ko zaman lafiya ba ne wanda suke yi. Na biyun shi, makaranta na Eggon, na zo na tar da makaranta na ba komai a wurin. Na samu mulki, sai na zo na tar cewa yara guda 13 suna wani makaranta, malamai guda biyu, ba kujeru, ba komai. Mun zo mun yi sadarwa cewa muna neman yara wanda za su zo su shiga wani makaranta. Kuma na zo na daga kuɗin makarantar yaran nan ya zama free daga JS1 to JS3, SS1 to SS3, kuma mun sa musu rabi kuɗi wanda suke biya da. A wannan sadarwa wanda aka yada, mun zo mun samu yara 650. A farko na gode ga wannan tambayoyi wanda kake yi, kuma zan bayyana maka inda na zo na tar da wannan kungiyan. Kungiya dama ta mutu ne gaba ɗaya, ba saurare su, su wasu abubuwa wanda suke yi ba kamar abin da ya kamata a yi na gargajiya ko zaman lafiya ba ne wanda suke yi. A cikin shekaru wanda ta wuce, kowane shekaru lokacin da za a yi zaɓe na gwamnati, ka gan ana fita da yan takara barkatai, kuma za su je su ce wannan an endorsing ɗin shi, wannan an endorsing ɗin shi, sai sa ga ya tada hankalin jama'a, kuma ana fada. Za a yi fada, za a kuma samu cewa ba wanda ya samu cikin zaɓe ɗin. To amma lokacin da na zo na tar cewa irin abubuwa wanda suke yi, a kawo nasu amshe wasu abubuwa a hannunsu, a kawo nasu amshe ba sa iya fito da ɗan takara ɗaya, kuma wannan ɗin ya sa ban zo na yi ba. Na biyun shi wanda ya zama muhimmanci ma, wanda ya kamata shi ne cewa na farko, makaranta na Eggon wanda aka kira shi Eggon Community Secondary School, wanda shine ana ganin cewa wannan shine haɗaɗɗen kai na Eggon gaba ɗaya duk duniya. Makarantar nan yara Eggon suke zuwa makarantar, manyan-manyan mutane Eggon wasu su yi za ga daga wannan wurin ne suka fara makaranta su na sakandare kenan, kafin suka je jami'a. Na zo na tarar makarantar nan ta mutu. Na zo na tarar da makarantar nan ta ruba. Na zo na tarar da makarantar nan ba komai a wurin. Na zo da na zo dama da na samu mulki, sai na zo na tar cewa yara guda 13 suna wani makaranta, malamai guda biyu, ba kujeru, ba komai. Sai na zo na ce to, malamai nan na tambaye su ya za mu yi. Mun zo mun yi sadarwa daga masallatai zuwa coci da kuma gidan rediyo cewa yara, muna neman yara wanda za su zo su shiga wannan makaranta. Kuma na zo na daga kuɗin makarantar yaran nan ya zama free daga JS1 to JS3, SS1 to SS3, kuma mun sa musu rabi kuɗi wanda suke biya da. A wannan sadarwa wanda aka yada, mun zo mun samu yara 650 na makaranta. Da muka samu wannan abu da ya bunƙasa haka, sai muka kara malamai, mun samu mun employing, mun kwashe su aiki, mutane malamai 22 muka kara, da yan bautar kasa NYSC kenan, da muka kara guda biyar kuma suka zama 22 da kuma biyar ya zama 27. To muka samu wannan. A wannan ɗin da mun yi, muna kai, mun zo mun tarar da cewa Eggon ba su haɗa kai. Mun samu haɗa kai Eggon wanda da wasu kabilu wanda ana samu zaman lafiya yau ɗin nan. Tsaro mun samu yi shi, inda kana ji dama kina kana da labarin cewa kowane lokaci ana shiga Nasarawa Eggon ana ɗiba mutane ya kidnapping ɗin nan, a za a ɗiba mutane, a za a ke a ɓoye su, a amshi kuɗi. Wannan talakawa wanda sun je sun yi noma sun samu ɗan hatsi wanda ya kamata su ci su sha da iyalinsu, sa gan cewa za an je an kwashe su, su kwashe hatsi na a sayar, a zo kuma ana biya cewa don a bar su wanda aka kidnapping. Mun zo mun kama su yan sanda da masu tsaro sun zo sun dakata wani abu, yanzu ba a yi shi a Nasarawa Eggon. Da wasu abubuwa da Mun zo al'adu gargajiya wanda ake yi a san da shi, inda yara mu wanda masu tashewa su san cewa ga gargajiya mu na Eggon ba a yi shi. Shekaru wanda mun zo, Allah ya sa federal government suka ba mu takarda wanda muka zo muka yi shi a Jos, wanda an ce International Museum Day, wanda muka yi a watan 5 wanda ta shige, wanda Allah ya sa ka kasance a wurin, ka ga abin da ta faru. Kuma abubuwa ya rige, ka san ba rana ɗaya ba ne ake kammala abubuwa. Abin da zan kara da hankali na kai shine wannan makarantar yanzu haka ɗin nan muna renovation, muna renovating din makarantar, muna kama kara yara da malamai, wanda shine ya zama ainihin abin da Eggon suke nema. Duk wasu kabilu suna kwafa ne daga hannun Eggon wanda da suna kafa wasu community secondary school. Da kuma hada kai wanda za a yi a zama Eggon ɗaya, wanda in sun magana duk duniya zai ce cewa sun riga sun magana sun koma bakin su ɗaya, ba wanda ana yanyana wasu maganganu gefe-gefe a zo kuma ba ya hada kai ba ɗin nan. Muna kara, an fara dai, amma ba su kai inda ya kamata mu yi ba. Saboda kuma da wannan al'adun gargajiya wanda za a yi, za mu kara yi shi kuma don yara mu masu tashiwa wanda za su zo su tar cewa muna da gargajiya mu, muna da al'adu mu wanda mu za mu yi don su sani. Da wasu abubuwa da yawa kuma wanda ba zan iya ambata su gaba ɗaya ba yanzu ɗin nan. Rokona ga jama'a, kar su sa kuɗi a gaba. In sun sa kuɗi a gaba, za su lalace abin da Eggon sun aje a kasa, abin da ake so a yi. Sun san cewa mu abubuwa wanda mu yi yana da yawa, kuma muna da abubuwa wanda za mu yi a gaba da yawa. Sun san kamar ma wani abubuwa, wasu abubuwa wanda mu yi din kamar nada sarkuna ma. Kagan a lokacin mu ne Allah ya sa ma mun zo an dama Agidi Development Area. In za a yi sarki a wannan wurin, sa gan an yi cewa ana fada, fada, fada. Shekaru ya kai kusa 20 tun da aka create Nasarawa State out of Plateau, da an zo an yi Agidi Development ba yi ba sa kwanan nan. Kuma saboda mu zaman lafiya wanda aka samu, mu kara haɗa kai, amma in sun zo sun sayar, an siya vote ne, kasan za su yi amfani. Kuma lokacin da sun zo sun kama mulki, duk wanda ya yi amfani da kuɗi zai so cewa zai recover kuɗin shi kafin abin da za a yi. Wannan aiki ba na kuɗi ba ne, kuma yan siyasa ne suna kawo irin wannan abubuwa cewa ga voting wannan ga dubu dubu haka ɗin ake bayarwa. To muna roƙon Allah kuma muna gaya ma jama'a kar su karba, kar su amshi kuɗi, su zaba na ƙwarai wanda ya kamata suna gani zai zo yi. Da wanda yana kujera wanda sun gani ya yi abu a zabe shi. Kuma in suna ganin cewa kowa ne wanda bai yi ba wanda za a kawo ne, to a zaba. Don ba kaina ne aka fara ba, ko ba kai ne na za a kare ba.